Wato kullum na fito da gida na zo ofis ɗin nan, Allah Allah nake lokacin tashi na koma gida na riske farin cikin da na bari mara madadi.
To akai baka san wani abu ba, duk mutumin da ya yi rayuwa da kai zai sha'awar yadda rayuwarka take saboda farin cikin da kake kasancewa a koda yaushe saboda wannan mata taka.
Wannan gaskiya ne, kuma sai ya ci gaba da addu'a ba, shi ma Allah ya bashi mace ta gari, mace mai kirki, mace mai kula da miji, mace mai riƙon addini, mace mai bin aure yadda ya kamata kamar yadda Allah ya ce, irin mata ta Aisha.
Ka san me? Kana matuƙar burge ni yadda kake yaban wannan mata ta. Shi sa wani lokaci sai nake jin shauƙin nima ka gaskiya gara zo in yi auren nima in shiga daga ciki in ji yadda kuke ji.
Ka dai tsaya rawan ido. Wallahi barin gaya ma gaskiya, kar ka je ka tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya maka.
To abin ya zo, ni za a gaya magana? Kamar ku ka san cewa wai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, kaga sai kaka kenan.
To ai gaskiya ne. Ka tsaya kana ta wani wannan, ka san irin wannan ka tsaya wallahi za a ma tsakiyar da ba ruwa. Wallahi awwal shawarar da zan baka shine, wallahi kai ƙoƙari kai aure. Kaga fa ka fara tsufa, shekaru sun fara ja.
A kan fara haka da kai. Dudu nawa nake? Magana za a gaya mun za ka ce wai wai na wani fara tsufa, shekaru na dudu nawa ne? Ka ringa ratse min wallahi. Ba na son irin wannan.
Za ka ce na gaya maka.
A dai gaya mun. Wurin tashin je ofis. Dan na ga idan na tsaya na biye maka yadda wannan matar taka take saka shauƙi. Kullum ni ma ina fama da katifa gara sheƙe ni za ka yi.
Ko ka fito sallah kenan?
Yayi.
Allah ya miki albarka Aisha ta.
A'a. Ka.
Eh mana.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san.
Karɓi mana.
Ya ta me wannan?
Za ki ce.
Gaskiya ba zan karɓa ba, ya ta mai da
Saboda me?
Ai gaskiya Anisa, abin da kake akan Sadiq ya yi yawa. Wallahi in ka shiga da wayan nan, kuma za ta yi faɗa.
Shikenan. Kun nuna min da ni da ku ba ɗaya ba ne kenan. Ai na ɗauka ni da ku mun zama ɗaya. Haba Aisha.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ni na shiga cikin gida. Zan kuma kai wa Umma wannan wayar, kuma zan gaya mata cewa ta Anisa ce. Abin da yasa na so wa Anisa wannan wayar Aisha shine, kin ga bikinmu ya matso ni da ke. Kuma sannan gidan da za mu zauna da ke yana da nisa tsakanin shi da gidanmu. Wannan shine dalilin da yasa na so mata wayar nan. Idan kina gidana za ku dinga waya da gida kina jin halin da ake ciki.
Shikenan, Allah ya saka maka da alkhairi Sadiq. Mun gode.
Allah ya bar ƙauna.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta.
Ya ake ciki da maganar anko ɗin? Da fatan dai kin fitar da komai ko?
Mun fitar da su.
Saboda kar abu ana ce mun gashi gashi ana kwan gaba kwan baya.
A insha Allah mun fitar da su sun yi kyau, an jima kaɗan ma zan turo maka akan WhatsApp ka gani. Na san za ka yaba sosai, irin kalar ka na zaɓa.
Allah nuna mana wannan ranar bikin namu. Aisha ta Sadiq.
Ta ki ta tantance ga idanu sun fusatawa za ya magance ga ƙishirwar.
Kuma gani.
Anisa.
Na'am.
Ga abincin ki can fa a kicin, har yanzu bai je kin ɗauka kin ci ba.
Umma na ƙoshi ai.
Mun ƙoshi kamar yaya? Ke ba na son shashin, tashi ki ɗauki abincin ki kin ji ko? Ki safa lafiya ita ce gaba da komai.
Umma ciki na a cike yake tab da farin ciki Umma.
Ai na ga alama daga zaman ki. To me sanadiyar farin cikin nan?
So ne Umma.
So?
Ƙwarai kuwa.
Ke ba na son shashin cikin ji ko? Tafi ki ɗauki abincin ki je ki cikin ji.
Zan ci Umma, amma ba yanzu ba.
Yau tsaya. Ni kwana ban ga kin je gidan yayarki ba. Ya kamata ki je ki duba ta.
Zan je, amma ba yanzu ba.
To sai yaushe?
Sai ranar da ya Sadiq ya aure ni.
Me kika ce?
Zan je Umma insha Allah sai.
To shi kenan.
Anisa manyan gari.
Wajen Allah malam, menene kake ta faman bina?
Ke ma kin sani. Ya kamata ki bani dama.
Dama ta me? Ta me dama zan baka?
Damar kasancewa da ke a inuwar soyayya.
To bari ka ji in faɗa maka. Wannan zuciyar da kake gani da akwai mallakin ta.
Kwarai kuwa, ni na san haka Anisa. Domin wannan zuciyar take babu wanda yake da mallakinta sai ni kaɗai. Domin ki sani ina son ki.
Gaskiya kuna bani dariya. San kalmar so ba ta yi muku wahala ambatawa. Me yasa?
Anisa, ki agaza mu, ki taimaka mu, domin ba na iya gane komai sai ke.
To tun wuri ka buɗe idanunka ka ga haske, don idan ka rufe duhu za ka gani. Ka so a so ka shine so, kar ka ɗauki ajiyar wani, ka ɗauki taka kawai shine rayuwa.
Anisa, duk abin da kika yi ƙara kyau kike kuma burge ni kike, domin soyayya ki ba ta taɓa canja launi a zuciyata. Kuma ki sani cewa soyayya ki ba ta taɓa canja salo a rayuwata.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Ƙawata.
Na'am Amina.
Ba ki ga magana da kika ce za mu tattauna ba.
Saurin me kike?
Na san tana da muhimmanci ne tun da na ganki a cikin gidanmu da wannan rana.
Ina cikin damuwa ta soyayya, Amina.
Yau kuma?
Tabbas ban taɓa kamuwa da so matsananci kamar wannan lokacin ba.
Waye shi?
Kyakkyawa ne ajin farko, son kowa ƙin wanda bai samu ba.
Lallai kin faɗa da yawa. Irin wannan yabo haka?
Duk abin da zan faɗa a kan shi ya wuce haka. Yana da kirki, yana da mutunci, ya san darajar kowa. Wallahi ya haɗu oba. Amina, na kamu da san shi so ba ɗan ƙarami ba.
Yaya sunan shi?
Yayin Sadiq ne, mijin Aisha.
Wace Aisha?
Aisha yayata, mijinta nake so Amina. Shi nake so, kuma shi nake so ya aure ni. Wallahi har gizo yake min a cikin bacci na.
Ke, shiga hankalinki. Wani irin magana ke faɗa haka? Gaskiya Anisa, ban yarda kina cikin hankalinki ba.
Ko ki kalle ni a mahaukaciya, ko ki min uzurin so ne. Duk yadda kike so zaki iya kallon magana ta, saboda ni duk ɗaya suke, wai makafi sun yi dare. Ni dai abin da na sani kawai ina son yaya Sadiq kuma shi nake son aure. Ki bani shawara Amina, ya za a yi na same shi?
Na shiga uku. Ba daidai kike ba Anisa, wallahi ba daidai kike ba.
Bari ki ji in faɗa miki. A shirye nake tsaf don in ga na kawar da kowa da komai saboda in mallake shi. Na daɗe ina tanadin sa a zuciyata kuma burina dab yake da shi.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce. Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance.
Ba labari. Don tun da na zo gidan nake ganin wani sabon yanayi a tare da ke.
Haka ne, kin canki labarin zuciyata.
Me ya faru?
Zan faɗa miki, amma ba yanzu ba.
Me yasa ba yanzu ba?
Komai yana buƙatar nazari, sannan ni kaina ban gama tabbatar da abin da nake zargi a kai ba.
Ya kamata ki gutsura min ko da kaɗan ne.
Gaskiya ke manyan labari ce, yanzu nan za ki hana ni sukuni.
Ai kin san ni sarai. Ba na bari a yi babu ni. Ban isha.
Na kamu da su.
So?
Ƙwarai kuwa, na kamu da son wani bawan Allah.
Wane ne shi?
Kar ki damu, idan lokacin da ya kamata ki sani yayi, zan sanar da ke.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance.
Yanzu da ya kamata ki sani Amina, shi yasa a can baya ban faɗa miki komai ba. Ba ke kaɗai ba ma, duk duniya za su ji sirrin zuciyata. Ya rage na mutane, su yi min fatan alkhairi ko su yi min akasin haka, amma ni dai kam na shirya furta wannan maganan a wannan lokacin.
Anisa, kar ki sake ki tafka wannan babban kuskure a rayuwarki.
Ni babu kuskure a cikin wannan al'amarin nawa, soyayya ce tsabarta ta gaskiya. Kin ji ma na faɗa miki.
Wannan ai ba soyayya ba ce, wauta ce.
Wauta? Soyayya ta ke dangantawa da wauta? To ko in dai haka wauta take, zan ci gaba da wauta har sai lokacin da haƙata za ta cimma ruwa. Ki sani daga yau kuma daga yanzu. Ban damu ba, ni dai buri na ya cika kuma ina da yaƙini zan samu abin da nake so.
Gaskiya Anisa kina da tsaurin ido. Ban taɓa ganin mutum irin ki ba.
Kina mamaki ne?
Ba na kallon abin da mamaki. Ina kallon shi ne a matsayin hauka.
Kar ki sake kuskuren aibata soyayyata, don akan wannan abun zan iya jawo kowaye mutum layi. Kin ji ma na faɗa miki. Yaya Sadiq ɗina, rabin raina, ina nan tafa gare ka kuma zan zo da saƙon soyayya. Na tabbata za ka cika min zuciyata da ƙauna. Ina son ka hubbi.
Na shiga uku. Ta yaya haka za ta faru? A ina kika taɓa ganin an yi irin wannan, Anisa?
Ki zuba ido za ki sha mamaki, Amina.
Kin zauna kin miki ƙafa wai ke ne miji ko? To ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Ki shirya taron sabuwar kishiyarki a cikin gidanki. Ko ki haƙuri mu zauna tare ko kuma ki yi waje. Domin ni ce na dace da gidan ba ke ba. Sha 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 kawai mai ƙwacen miji. Na shiga uku. Me ke shirin faruwa da ni? Shin Sadiq yana tare da wata ne a waje ba tare da na sani ba? Sadiq, kana ina? Duk inda kake ka zo gida, ina buƙatar ganin ka.
Cikinta sai ta san ce.
Ya ina zuwa haka?
Fita zan yi a wurin.
Zuwa ina kuma?
Ina so na je na gabatar da wani uzuri ne, amma ba zan daɗe ba, zan dawo.
To amma Sadiq, ai ya kamata ka tsaya.
Please, Awal, don Allah ka ƙyale ni, na ce ma zan dawo.
Wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce. Wa yake ganin wannan za a lamunce?
Wayyo Allah na. Na shiga uku.
Fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance. Ga ƙishirwar haramci.
Lafiya kuwa? Me faru?
Ina fa lafiya? Dama aure za ka kake ɓoye mun?
Aure kuma? Wannan wace irin magana ne, Aisha?
Ni kawai ka gaya min gaskiya. Kada ka ci gaba da ɓoye min abin da dole sai na sani. Wace ce ita?
Wace irin magana ce wannan? Wani yake damun ki ne, Aisha?
Idan ma munafunta ta kake yi, yau asirin ka ya tono. Abin da ba ka so in sani, na sani. Don haka dole ka san da ni me yasa kake ɓoye min? Me yasa kake ɓoye min, Sadiq? Ka gaya min!
Wallahi, wallahi, da na san saboda wannan shirman banzan kika kira ni, wallahi da ba zan dawo. Aikin banza, aikin.
Sadiq! Sadiq!
Menene?
Ashe za ka iya fushi da ni? Ashe za ka iya banzatar da lamarina? A lokacin da ya kamata ka rarrashe ni, a lokacin kake ƙoƙarin nisanta ta. Why? Why, Sadiq? Laifin mene maka? Ka daina sona ne ko kuma na daina burge ka ne?
Kar ki yanke hukunci ga zuciyar da bai taɓa kallon ki da aibu ba a rayuwa. Kar ki azabtar da ruhin da bai taɓa sha'awa da zama da wata ba bayan ki. Ba da burin rayuwa da wata bayan ki. Amma me yasa kike barin wasu daga baya suke ƙoƙarin tada miki hankali? Su waye su? Ko menene nufin su akan mu?
Na kasa tantancewa ne, Sadiq. Na kasa fahimtar gaskiya da rashinta. Idona ne ya rufe.
Kishi illa ce, Aisha, idan yayi yawa. Ya kamata ki haƙura da shi ko don lafiyarki.
Na gode. Ina mai alfahari da kai a kowane lokaci na rayuwata.
Akwai mata da yawa da suke waje, wasu suna jin haushinki saboda kina zaune a gidan mijinki lafiya. Wasu kuma suna so su fidda ki domin su su shiga. Wasu kuma suna addu'a Allah ya ba su ya taki. Abin da nake so da ke shine mu ci gaba da addu'a Allah ya bar mu tare.
Na samu nutsuwa a zuciyata, ne maka fatan alkhairi.
Sarkin kishi, ni zan koma wajen aiki.
Wai da gaske kake yi?
Kin ga wasa a ido na?
Alamar ƙauna mana.
Me kika gani? Ina son ki.
Wayyo Allah na, don Allah maimaita min ko zan samu dalilin murmushin da nake yi.
Na ƙosa na ga wannan ranar ta zo, ranar auren mu ni da ke, domin ko zan fita daga cikin sahun masu sambatun so.
Ƙarya ne!
Wallahi ƙarya ne.
Wace ce wannan kuma?
Oho, ni ma ban san ta ba.
Ƙarya ne! Wallahi ƙarya ne!
Ya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa zaya.